Misbah, Episode 8, Episode na 8. Shiru ya yi na tsawon lokaci yana kallonsa, sannan ya ce, "Baba, ban fahimta ba." Ya yi murmushi ya ce, "Zan fahimtar da kai, ba dai Farida kake so ba?" Ya girgiza masa kai da e. "Kana son Farida, ina son kai karatu. Tunda kuwa na sama maka Farida, kai kuma za ka cika min muradi na na ganka a cikakken likita ko?" Ya girgiza masa kai alamar e. Ya ce, "To na magana da mahaifin Farida, ya amince zai bar Farida ta jira ka, ka je ka yi karatunka ka dawo. Tunda har na sa baki ya san da gaske nake, sai dai duk da haka zaɓi biyu na bashi, ko ya amince sai ka dawo, ko kuma a ɗaura auren ƙarshen wata baka nan, har sai ka dawo ta tare. Da kan shi yanke shawarar sai ka dawo ɗin, saboda ba yadda za a yi ka tafi da ita wata ƙasa kana karatu ita tana zaune haka a ƙasar da bata san kowa ba. Haka karatunka na son natsuwa da mai da hankali, ba yadda za a yi ka raba hankalinka ya zama baka ɓata lokaci ba, haka baka ba wa karatunka lokaci ba. Kaga za a yi biyu babu ko? Don haka ya amince mana na tsawon shekara 5 ɗin nan don mutunci na da zumunci da ke tsakaninmu da kuma soyayya da ke tsakaninku da Farida. Amma ya ce in ya wuce shekara 5 ɗin nan fa ba zai ƙara maka ko kwana ɗaya a kai ba. Don haka ya rage naka ka dage ka gama karatunka na likita cikin waɗannan shekarun, ka dawo ka aure ta, ko ka tsaya wasa ka yi ta komawa baya wannan damar ta kuɓuce maka." Ya kalli mahaifin nasa ya ce, "Abba, na maka alkawarin zan yi dukkan iya ƙoƙarina da iyawata. Ba zan yi wasa ba, zan dage in yi karatuna in gama a cikin shekarun nan insha Allah. Ina fatan in cimma manufata, in cika muradin kadanawa, ba zan yi wasa da damar da abban Farida da kai kuka bani ba. Da fatan za ku taya ni da addu'a ku sa min albarka, Allah ya taimake ni." "Za mu yi maka addu'a Dini, Allah ya saka maka da mafificin alheri, Allah ya baka abin da ya fi maka alheri, albarkacin wannan biyayya da ka yi mu." "Amin baba," ya amsa yana godiya, sannan ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Mama, ina buƙata addu'arki. Ya Shamsu, kai ma ka sani addu'a. Sannan mama, na ba ku amanar Farida da kula da ita kafin in dawo." Ta yi murmushi, "Zan maka addu'a Dini, sannan Farida ‘yata ce, za mu kula da ita insha Allah." "To na gode mama," ya faɗa yana murmushi, ya fita jikinsa a mace saboda tafiyar ya bar Farida ba abu ne mai sauƙi ba, sai dai zai dage abin da zai sa ya samu Farida ya mallake ta na har abada. To wata guda da maganar Alhaji Umar ta shiga da fitar sama wa Dini admission, wato gurbin karatun likita a ƙasa Amerika, ya taki sa'a suna ɗaukar sabbin ɗalibai, don haka ya shiga ya fita sai da ya sama wa Dini gurbin karatu a Florida Medical College. A wannan lokacin kafin tafiyar Dini kullum suna tare da Farida. Bai wasa da wannan kwanakin ba wurin kasancewa da Farida ko a gidansu ko gidansu Farida, don kuwa haka suke shiga gidajen juna kai tsaye kamar nasu. Haka irin so da ƙauna da tarairaya da mahaifiyar Dini ke nuna wa Farida ko mahaifiyarta sai haka. Son da mahaifiyar Dini ke masa ya shafi Farida, haka mahaifin Farida ke ji da Dini sosai. Ranar da Dini zai tafi tun sassafe Farida ta je gidansu ta ƙara taya shi shirya kayansa. Duk inda Dini ya yi idanun Farida na kansa. Ya lura da hakan sai ya ƙoƙarin kai da kai saboda kar ta yi kuka, amma daga ƙarshe a yi sai da ya abin da bai so ɗin. Ya matso gabanta yana murmushi tare da ciro waya sai ce, "Saki fuska, ki daina ɗaure ta in ɗauke ki hoto, in dinga kallon ki ina tuna ranar da na tafi na bar Farida." Ƙara kumburo kuma tutai, saura ɗis ta sa kuka. Haka ya dinga ɗaukar ta hoto, ya ce, "To, na kumburarren fuska da kumatun sun ishe na haka, a yi min murmushi kuma in gani. Ki tuna duk da kika sake ganin Dini to ranar zai zama angonki, mai gidanki. Wannan kaɗai bai ishe ki murmushi ba?"
Nan da nan ta saki murmushi, bai ɓata lokacin ɗaukar ta hoto ba, yi saurin matsowa kusa da ita ya ɗauke su tare suna yi wa juna murmushi, wanda daga ƙarshe murmushin ya koma kuka. Farida ta sa kuka da ƙarfinta. Yanzu Dini ba zan sake ganin ka ba sai bayan shekara 5, ya zan rayu na tsawon wannan lokacin? Dini, ba zan iya jure rashin ka na tsawon wannan lokacin ba. Ni dai kar ka tafi ka banni, ka tsaya a ɗaura mana aure ka tafi da ni. Kuka take sosai, wanda kukanta da yanayinta ya karya wa Dini zuciya, ya ji kamar ya zuban mata da hawaye. Tausayinta da tsananin soyayyata suka dinga ratsa shi. Gaba ɗaya ya ruɗe, ya rasa abin yi, ga santa, ga tausayinta, ga tunanin tafiya ya bata. Dabara ce ta faɗo masa, ya janyo hijabinta da take sanye da shi, ya fisge ta har ɗakin mamansa, ya kai ta gaban mama ya ce, to mama kin ganta ko za ta hana ɗanki tafiya ko? Ta sa ni a gaba tana mun kuka. Faɗa mata manyan 'yan mata da suka isa aure ba sa kuka kamar na 'yan yara. Ai kuwa kamar ya ce ta ƙara kuka, ta ƙara fashewa da kukan. Ya ce, to wata baturiya ma zan samo can in aura. Nan ta dalla masa harara, hawaye na zuba, ta ce, mama kin gan shi ko? Mama ta janyo ta jikinta, rabu da shi, duk bature yadda zai je ya gani ba za ta kai rabin Farida ba, zai yi ya gama ne ya dawo ya neme ki, duran da ya dawo ki yi masa yanga son ranki, ki ƙyale shi ki samu wani mijin. Duk da wasa mama take, sai da yanayinsa ya canza, ya canza fuska. Duk da yana ƙoƙarin murmushi, juyawa ya nufi ciki. Farida ta san halin kayanta, don haka ta bi bayansa ta ce, ai duk duniya ba namijin da ya kai Dini ni a wurina, in dai ba Dini ba sai dai in haƙura da aure. Jan hakan ya sa ya tsaya tare da juyawa ya kalle ta tare da sakan mata murmushi, ya ce, shi yasa nake son ki Farida ta, kin san yadda za ki kawo murmushi a fuskata, kin san yadda za ki kula da ni. Ina da yaƙinin in na aure ki zan kasance cikin farin ciki tare da ki. Farida, ina son ki, ina ƙaunar ki ke ɗaya, ki riƙe wannan a ranki, daga ke ba wata. Ta yi masa murmushi ita ma, ta ce, Dini na, ka riƙe wannan a ranka, daga kai ba wani a zuciyar Farida. Na yi ma alkawarin kaina da ajiyar kaina da zuciyata, zan tsare maka amanar kaina. Nan suka zura wa juna ido suna yi wa juna murmushi na tsawon lokaci, sannan Dini ya ciki, ita kuma ta wuce gida da niyyar sai ya zo tafiya za ta zo su raka shi airport. Sai dai Dini bai bari hakan ta faru ba, wannan sallamar da suka yi ita ce bankwanan da ya mata, saboda ya san in ta raka shi tashar jiragen sama ba za su iya jure rabuwa da juna ba. Jirgin Dini ƙarfe 2 ne, amma sai ya ce mata ƙarfe 6 ne saboda bai so ta raka shi. Lokacin tafiyarsu har gidan ya shiga ya yi wa iyayen Farida sallama, sai dai ba su san lokacin zai tafi ba. Nan suka yi masa addu'a tare da fatan alheri da kuma Allah ya kiyaye masa hanya. Lokacin nan Farida na ciki tana ta ƙoƙarin faman neman kayan da za ta sa ta yi wa Dini gayu ya ganta lokacin da za ta raka shi. A wani lokacin ma har Dini sun kama hanyar airport har da mahaifin Faridan. Tunda suka kama hanya yake ba su amanar Farida tare da ƙara jaddada musu irin son da yake mata da kuma irin dagewar da zai yi karatu. Nan mahaifinsa ya ƙara masa tuni da ko hutu fa ba zai zo ba, shi da Najeriya sai ya gama karatu. Ya kalli mahaifin nasa ya ce, na sani baba, ba zan dawo ba sai na cimma manufata da muradinka da yadda Allah. Mama da Shamsuddin tare da ƙaninsa Lukman da mahaifin Farida suka yi masa rakiya, wanda mahaifinsa kuma tare da shi za su tafi sai ya kai shi sannan ya dawo. Bayan sun isa za su shiga jirgi, kafin ya tafi ya kalli mama ya ce, in Farida ta ji na tafi za ta yi kuka, ki lallashe ta sosai kin ji mama? To Dini zan lallashe ta, sai dai kai kuma wa zai lallashe ka? Idanunsa suka kaɗa suka yi ja, sai saurin kai da kai ya ce, ba komai, zan lallashe kaina. Shamsuddin ya yi saurin rungumarsa yana lallashi, Har da Lukman a masu bashi haƙuri, da ƙyar ya iya danna zuciyarsa ya juya ya tafi. Har ya bar ganin su yana ƙara maimaita musu, "Mama, Shamsu, Lukman, ku kulan mun da Farida, na ba ku amanar Farida." Mama ta yi ƙarfin hali kamar za ta yi kuka ta ce, "Mun riƙe amana Dini, Allah ya kai ka lafiya ya kare ka." Amin, ya amsa, sannan ya shiga suka tafi.